Ga Allah ne.
Lafiya lau.
Ni wallahi ka san menene?
A'a.
Ni fa gaskiya abin da gaskiya fa ba na ji.
So, ai dama tun kwanaki ina so in miki wannan bayani. Sakamakon mahaifinki ne bayan da zan yi. Saboda in na faɗi laifin mahaifinki gani nake kamar za ki fahimta ko ba gaskiya ba. Amma na fuskanci wannan matsala. Saboda akwai wani wanda yake ziga shi. Amma ke ina ga baki gane shi.
To ai Allah zai kowa.
Da za a dinka magana ana mutane su noma, uwar me za su noma bayan ba abinci. Ba sabiya garin.
A lafiya ƙalau.
Madalla. Sannu ana nan kenan.
Wallahi kaga muna tare.
Yayi kyau.
Ka taho sai muka haɗa a nan.
Yayi kyau wallahi, yayi kyau. Ai na tambaya gidan nace kina ciki, Allah ya ce.
Wani abu ne?
A ba damuwa, da an jima. Da an jima.
Ni fa dama shi sa nake neman ka domin mu zo mu shawara a sanya da za a fito da wannan. Ai a wuce gurin.
Yi shawara dai ya kamata da ke ka zo gurin nan, to amma kuma ai shawara tana gare ki tunda dai komai a cikin gidan ku ne. Kamata ya a ce ke ce za ki tsaya ki saito mana komai, inda kin san cewa Umma tana son kuma magana shi ne dai da baya so kuma sakamakon matsi. Abin da ya kamata ki tsaya ki saita mana komai a cikin gida. In kika saita kin san cewa ba za a miki auren dole ba. Ko ba gaskiya ba, soyayya ce haɗuwar jini Allah ya haɗa mu da ni.
Na gode.
Yawwa, na kira wayar ta sau biyu ba ta shiga ba.
Wallahi ba ni da caji da shi yasa.
To ya kike wasa da caji bayan kin san kuma in na kira ki ana samun matsala?
To bari zan je nan ƙasa na dawo. In na dawo zan ba da ita caji zuwa anjima sai.
Shi kenan, da Allah ki ƙoƙarin Allah da zuwa ƙarfe 4.
Saƙon zuciya zama ɗan aiki. Abin duk da ya faru ya faru, Komai ka gani daga Allah ne. Ga ɗan mai kuɗi ga ɗan talaka, kowa so yake yi mai tarba.
A'a, hello. Lafiya lau, ina gajiya? Allah sarki a gidan. Babanka yana nan? To kaga tashi da Allah ka garzaya ka turo mu. Ka san mu taurariya mai wutsiya ce ganin mu. Yawwa.
Waye?
Alhaji.
Ƙegen kaya, ni na ɗauka tun da aka yi ɓarin mota ba labarin ka.
Ai kai kaɗai ne ka je maka ka jefi shaidan bai rama.
Ah, ni maka
Allah zan garin nan. Kai kaɗai ne wanda a lokacin da kuka je maka. Ka samu shaidan ka suburbuɗa ma jifa bai rama.
Kai, ni ba ka ga da ta kaza aka so a yi.
Ka san abin da ya kani?
To me?
Me ya haɗin ƴarka da wannan yaro Sabiu? Sabiu ɗan gidan Matima ne.
Sabiu ko?
Eh, Sabiu. Dan na gan shi da ƴarka suna tolan kyallo. Wai shi in ba ita ma ba zai iya ba.
Iya? Baka ɗau mataki ba?
Mataki na ɗauki mataki. An gaya ma da na ja da baya, kasan tsohon ɗan dabba ne da na ta ƙarƙare na gamza marmari.
Yo ai ba iya duka ya kamata ka tsaya ba.
A to ai na iya bakin ƙoƙari na.
Kai baka gaya mar matsayina ba?
Na gaya mar wallahi.
Bare an ɗebo ɓacin rai.
Ayo kuma.
Baka gaya masa cewa
Na gaya mar wallahi ya sani.
Ne ba da haƙuri ba.
Kana ji? Abin da ya kamata a yi. Ƙoƙari za mu samu tsohon.
To dai ka gaya masa ni ba zan haɗa zuri'a da mutsiyaci ba.
Ayo dama mai abin haɗi da mutsiyaci.
Kuma ka je ka nemi 'yan ƙato da gora.
Da 'yan kwana-kwana.
Da 'yan bijilantin. Da 'yan kwana-kwana. Da 'yan rosamti. Da 'yan sanda. Da kai koma waye. A ɗebo kuɗi zai aiki. To ka gaya masa ba ya ba ya ta ba shi.
Kwarai da gaske.
Kuma zan wannan kahejin zan kai.
Abin da ya kamata.
Yawwa.
Tsohon zan fara samu.
A dama wannan magana baka gaya wa wanza kar ya dama haɗu.
Sako ka bayar.
Kar ya dama haɗu.
Sako ne.
Kar ya dama haɗu. Ha.
Sako ne ko kwa?
Kai. Ha. Ni kuma ni da ban da haƙuri?
To yanzu ba yan jaka. Ya hakurin yarinya.
Yau dai haka da tahi. Eh, ta biya ce a jikin nan na. Idan da za a samu jingina ne sai kuɗi ya fito. Amma ba in ba a samu.
Amma abin da nake so da Kai ma ka san tsiyata.
kai fa ka san halina.
Ka san halinka ka san tsiyata.
To 15 ce a jikin.
Abin da nake so da kai. Ina kake?
Ina jin ka.
Ka san tsiyata yi.
Ƙwarai ba na san.
Yanzu zan kuma.
To kuma dai na.
Amma ni dai ban ga amfanin munafurci ne.
Ai ba fa munafurci kai ba.
A munafurci ne.
A gaskiya ka faɗa. Shi ba ka gaya masa ba zan haɗa zuri'a da mutsiyaci ba. Ni ba arzikin ba gajaje ne. A'a. Ni da Allah na tuba arziki kuma a guri na yanda ka sanya haɗo haka. Na.
Ni ba ina da matsala.
To ni ma haka.
Ko karya ban.
A.
Wallahi tallahi. Ciki na wani abu yake kira sunan wani anguwar mu.
To.
Wallahi tallahi.
Baka karya ba ka zo.
Wallahi ban karya.
Ba ni na jin magana ma kai. Ni na
Na karyo kwana ga maka. Yaron nan na gan shi ina cin rama wallahi sai dure ta a hula. Ya jirkita tafiya sai.
Me tsakanin ku da yar gidan Alhaji Musa?
Gidan Alhaji Musa?
Eh.
Kawai mutunci ne.
Abin da nake so da kai. Yarinyar nan ta fita daga hannun. Saboda ɗazu-ɗazun nan babanta Alhaji Ibina har gurin aiki ake. Saboda haka ba kai ba ita. Na gaya ma.
Kai da baba.
Eh, ba kai ba ita.
Abin duk da ya faru ya faru, komai ka gani daga Allah ne. Ga ɗan mai kuɗi ga ɗan talaka, kowa so yake ya yi mai tarba. Shi so daga Allah ne, daga Allah ne, daga Allah ne, daga Allah ne. Shi so daga Allah ne.
Saƙon zuciya zama ɗan aiki. Abin duk da ya faru ya faru, komai ka gani daga Allah ne. Ga ɗan mai kuɗi ga ɗan talaka, kowa so yake a yi mai tarba. Shi so daga Allah ne, daga Allah ne, daga Allah ne, daga Allah ne. Shi so daga Allah ne.
To, lafiya sai ka ce wannan kika ga wani aljani?
Kada Allah rufe min baki. Na rantse da girman Allah idan baka janye ƙudurinka a kaina ba. To dan manzon Allah ka je ka janye ƙudurin auren nan dan bana son ka.
Kenneth, kin riga da kin san wane ne, kin san waye ne a wajen mahaifi.
Mahaifina dan yana son ka ni nake son ka? Ai aikin banza kai ba.
Kar ki manta mahaifinki aminin mahaifina ne, kuma su suka haɗa wannan abu. To ai ina tunanin bai ma kamata a ce ma mun tsaya muna wannan magana da ke ba, saboda ni batun auren mu ma na zo, maganar auren mu na zo ma da ke.
Yawwa, an zo gun. In tambaye ka. Kana son kwanciyar hankali?
Ni ko nake son kwanciyar hankali da ke.
Su suka haɗa da kai kuma munafiki bakin ku ɗaya.
Ni kike cewa munafiki?
An gaya maka ko za ka ɗau hukunci a kai.
Ba
Ka je ka same su ku tattauna ku kwance magana, domin ni ina da wanda nake so, sahibi na muradin raina, amma wallahi ba na son ka. Kai bari in gaya maka, ka san Allah, Allah shine ɗaya ko? To wallahi ka aure ni, ka auro masifar duniya. Sai ka gwammace ma ka bar duniya wallahi da zama da ni. In ma za ka je ka canja shawara, ka je ka canja, ya fi maka lafiya.
Ina so ki sha kurumin ki, batun aure kamar an yi an gama ne.
Wa za ka aura?
Ke zan aura.
Dan Alhaji, dan Alhaji, barka da zuwa. San da zuwa. Lafiya, lafiya, lafiya. Ya Alhaji.
Wallahi lafiya.
Madalla, Allah dai muku albarka. To yanzu don Allah haka bai ba? Ku haɗa kanku, ɗan uwanki ne. Harkar nan ba wata matsala, yaron nan duniya ta riga ta samu. Eh, da wuri ake mango. Idan babu wura ba za a yi mango ba. Ana ƙoƙarin a rufa miki asiri, kina wani bamban karewa, kina ƙoƙarin sai kin tona kanki asiri. Ni na ma dukkan ƙaho na yanda ubansa ya rufin asiri, to ni ma ya rufa miki asiri. Alhamdulillah, Allah ya maka albarka. Eh, Allah yi albarka. Allah yi albarka. Eh, madalla, zan koma. Madalla, eh, Allah ya rufa asiri. In an je a gaida hido Allah. Eh, a gaida hi sai jibi zan zo. Eh, madalla.
Mahaifinki yana so na. Kin sani mahaifinki yana so na, amma ban san me yasa ki ba kya so na ba.
Ka san girman Allah ka ƙara min wani kalma ina son ka. Faɗa maka ma.
Ni zaki mara?
Kana wasa ko?
Ni zaki mara?
Ko in gwada ma?
Ni zaki mara? Kenneth, yanzu ko ce aka yi kumare ni, ba zan iya mare.
To shikenan, idan na gwada maka ka gani zahiri ba ƙarya ba, sai ka tabbatar kan cewa.
Aka giya tari?
Idan ma ni ban ɗau hukunci a hannuna ba, idan ka shawo kana zan sa a tare ka a yi maka ɗan lilis a tara ma.
To ai ina Duk faɗin ƙauyen nan ba wanda ya isa ya tare ni idan na to ya tare ni in wani magana.
Kaga za ka janye ƙudurin aure.
Duk faɗin ƙauyen nan. Kin gani? Kin san waye ne, kin san waye mahaifina.
Saƙon zuciya zama ɗan aiki. Abin duk da ya faru ya faru, komai ka gani daga Allah ne. Ga ɗan mai kuɗi ga ɗan talaka, kowa so yake a yi mai tarba. Shi so daga Allah ne, daga Allah ne, daga Allah ne, daga Allah ne. Shi so daga Allah ne.
An da ɓace.
Saƙon zuciya zama ɗan aiki.
Lafiya kalau wallahi.
Ya kwana biyu bana ganin ka
Wallahi alhamdulillah. Lafiya lau wallahi, masha Allah. Lafiya kalau wallahi.
Uga yana da rogo.
Yana nan?
Yana nan.
To ina son gani.
Sai oga.
Son ganin.
Rogo ya zo yana magana.
Eh, ina son gani.
Rogo ya gani.
Allah ya taimake ka.
Yake lafiya.
Allah ya taimake ka, gurin ka na zo. Ka san mu a ka'ida ba ma zuwa kusa da irin wa'annan kayan naku.
Amma zuwa, zo daga nan aiki ne na kawo. Wallahi ƙaruwa ce. Abinda su ɗan daɓa kere ba sa so. Kana ji ko? Ka san da abin da ka ga na zo da shi. Ƙaruwa ce. Da abin da ba ƙaruwa mu ba za ka gama.
Ai kai ba ka zuwan banza oga.
Eh to, aiki ne ya samu. Kuma aikin na akwai kuɗi mai do. Akan Alhaji Malam Musa mutumina na wajena. Shi ne na zo in gaya maka.
Ba Alhaji ba?
Eh, yarinyar gurinsa. Akwai wani ɗan ƙatacciyar yaro. Yadda ka san mayan ƙarfi. Duk inda yarinyar ta yi mimi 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 ina binta. To shi Alhaji ya ce a raba shi da shi da ƴar.
Yana ina jiya ma mutum uku na kashe akan haka.
Shi wannan aiki ba na kisa ba ne. Kawai son abin da nake so a je a razana yaron nan a shiga tsakaninsa da 'yar gidan Alhaji.
Ok, ya ma sunan yaron gace?
Yaron sunan nasa ne irin sunan nan ne na littafi.
Oh,
Eh, a sunan yaron nan.
Ishimawi ko kuma?
Ba Ishimawi ba, wani Ishimawi sai ka ce za a tada ikamata.